Hukunta wani hukunci, an yakuna lahum al-khiyaratu, a ce kuna da zaɓi. Allah ya ce, annabi ya ce, ku ce a kuma ya ga mazhaba, mu mazhaba za mu koma, a'a, mu al'adar garin mu za mu yi. Bai halatta ba, bai kamata ba, in ji Ubangiji. An gane, an yakuna lahum al-khiyaratu min amrihim, a ce suna da wani zaɓi. Wannan aya, wa man ya'si Allah wa rasulahu, to ku ji fa, ku ji fa, duk wanda ya saba wa Allah, ya saba wa annabin Allah, shine a ce yau ga abin da Allah ya ce, ga abin da annabi ya ce, shi kuma ya zaɓi wani abu, ya ɓata, ya saba wa Allah. Allah ya ce duk wanda ya saba wa Allah da manzansa, faqad dhalla dhalalan mubinan, bata ne na bayyananne, bata ne bayyananne. Saboda haka barin maganar Allah, barin umarnin Allah, barin umarnin annabi akan mazhaba ko kan al'ada ko taqlidi bata ne. Haka ayat take nufi. Dan Allah ana ganewa. Dan haka ne muku wasiya, ya kuma aurata, ku yi ƙoƙarin biyayya ga Allah. Wannan ita ce wasiya ta farko da malam ya mana. Saniyan, wasiya ta biyu, an yaltazima kullu wahidin minhuma, kowane ɗaya daga cikin ma'aurata guda biyu to ya lazamta wa kansa alƙiyama bima faradallahu alaihi, ya tsaya tsayin daka. Kowa, ango ne, amarya, mai gida da uwar gida, ina fata an gane, kowa ya tsaya da wajibin da Allah ya wajabta masa, min alwajibati wal huquqi tijah al-akhar. Miji yana da haƙoƙi akan matarsa na wajibai, ita ma tana da haƙoƙi akan mijinta na wajibai. To wajibi ne kai miji ka tsaya akan haƙoƙin can na matarka ka bayar da su. Ita ma wajibi ne ta tsaya akan haƙoƙin mijinta ta ba da su. Shine za a zauna lafiya. Fala taqlubu zawja, kada mace ta ringa neman, masalan a misali, an tusawiyar rajula, ta ce wallahi wai ta daidai da namiji fi jami'i huquqihi, a gaba ɗayan haƙoƙinsa. A akwai wani abu da Allah ne yake banci maza da shi, kar ta ce nan wajen sai ta yi. Bismillah, kar ta ce sai ta yi abinda Allah ya keɓanci ɗa namiji da shi ne kawai, kar ta ce ita ma sai ta yi wannan. Wala yastagilla rajulu, shi kuma ɗa namiji kada ya ce zai ɗau dama, damar wata dama, ma faddala Allah ta'ala bihi alaiha, irin falalar da Allah ya fifita shi a kanta, min siyada war riyasa. Ba ya ce shine shugaba ba ko shine da shugabanci, to kada ya amfani da wannan shugabancin ya ce zai gasa ta. Wa yadribuha, ya ce zai ringa jibgarta, biduna haƙƙin, ba tare da haƙƙi ba. Kowa ya tsaya akan haƙƙinsa, ta tsaya akan wajibinta, ya tsaya shi ma akan wajibinsa, kowa ya ƙoƙarin ya ba kowa haƙƙinsa. Malam ya ce faqad qala Allah ta'ala, haƙiƙa Allah madaukakin sarki ya ce walahunna mislul ladhi alaihinna bil ma'rufi. Kaji ba, walahunna mata mislul ladhi alaihinna bil ma'rufi, suna faɗa abin da kuma yake wajibi a kansu na ma'rufi. Walil rijali alaihinna daraja. An gane da kyau ko? Yadda maza suke da haƙƙi akan mata, haka mata suke da haƙƙi akan maza, sai dai su kuma maza Allah ya ƙara fifita su akan mata. Ya kamata ku kiyaye wannan, ku san cewa kuma walin rijali alaihinna daraja, lalle akwai wata daraja kuma ta musamman da Allah ya ƙara ɗora wa ɗa namiji akan ya mace. Ki sani shi sayyidun ne, shugabanki ne, to a karrama shi, a girmama shi. Wallahu azizun, Allah mabuwayin sarki ne, hakimun, mai hikima ne. Ka san dalilin da yasa Allah ya ce azizun a nan? Kada dan kai ma Allah ya baka siyada, ya baka shugabanci, ka ce za ka yi amfani da wannan damar ka zama azizu. To ka sani Allah ne azizu. An gane? Kuma wannan hukunci da yayi akwai hikima. Kada ke ya mace ki ce a ke ba za ki biyayya ga mai gidanki ba, dan me aka yi haka, ai duk matsayin ku ɗaya. An gane? Kina jin me shawarwari ko nasihohi, an gane, bata na bata da maganganu da ainihin kafiran Turai suke yi, ƙasashen Turai, cewa da ɗan namiji da ya mace duk matsayinsa ɗaya, ba matsayin ku ɗaya ba. An gane? Ki ringa neman abubuwan da za ku ringa kafaɗa da kafaɗa da ke da mijinki, wannan haramun ne. Allah yana cewa ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i, maza su ne masu controlling ɗin mata, su ne masu shugabancin mata, shine qawwamuna. Ba ce ya mace ta zama ƙa'ima ba, ita ce mai kula da gidan har da mijin wai yana ƙarƙashin ta, haramun ne wannan.
Ba ba mace siyada ba, mace tana ƙarƙashin ɗa namiji. Qawwamuna, ku ne masu tarbiyyantar da mata, ku ne masu kula da mata, ku ne masu ba mata ainihin umarni. Nan amma ce mace tana ba ɗa namiji umarni, a an shanye shi ne, ko ba haka ba ne? Sai yadda ta yi da shi haramun ne. Wai kuma kullum tana buƙatar haka, wai har zuwa take mata ƙoƙarin wai sai an zama da ɗa namijin wai kawai tana mummurza shi yadda ta ga dama, haramun ne. Bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'din, saboda Allah ya fifita wasu akan wasu, Allah ya fifita maza akan mata da wasu abubuwa na daban na me na ya ɗara hankalin ɗa namiji ya ɗara na mace, ƙarfin ɗa namiji ya ɗara na mace, hangen nesan ɗa namiji ya ɗara na mace. Shine ma faddala Allahu ba'dahum ala ba'din. A irin waɗannan abubuwa ina fatan ana gane da kyau ko duk inda aka je aka kawo ɗa namiji ya fi ya mace wasu abubuwa daban-daban da Allah ya hore masa, to dan haka aka bashi shugabanci. Sannan dalili na biyu da aka ba ɗa namiji shugabanci, wa bima anfaqu min amwalihim. Allah ba namiji ne yake aure ba, ko ya mace take auro ka? Wa bima anfaqu, a su suka narkar da kuɗi, su suka kashe kuɗi fa tun daga gidan da suka gina, suka tara kuɗi suka kai mai kayan lefe, kayan zance, kayan sadaki, ko suka zo suka ainihin kawo abinci, su suke kawo abinci da komai. Sai kuma a ce duk wannan abubuwan da suka yi kuma ita ce da shugabanci, ita ce kuma da shugabanci. Dalilai guda biyu kenan da ya zamo aka ba wa ɗa namiji shugabanci. Kuna ganewa? A halitta Allah ya fifita ɗa namiji akan ya mace a wasu abubuwa da dama. Akwai wani littafi da kanta sai da ya kawo dalilai wajen guda 100 da ɗaya namiji ya fi ya mace a halitta ma, a halitta kawai malam. Sun littafin Asrarun Nisa'i da wani littafi Mir'atun Nisa'i duk sai da ya kawo malam. To dai me za ka ce miki da namiji da namiji da ke mace da ɗaya ne? Ita ma ta sani wallahi, dariya za ta yi. Ita ma ta sani ƙarya suke wallahi. Ita ma mata a kwakwaranta ta sani wallahi ba ɗaya take da namiji ba a halitta ma, a komai ma. Da Allah ana gane da kyau ko? Sannan dalili na biyu ce su suke ciyarwa, dan kullum ɗa namiji ne yake zuwa ya auro. Baka taɓa jin an ce ya mace ta ba da sadaki ba. Mummunar ɗabi'a ce, akwai masu yin wannan. Ai macen ce take zuwa ta auro ɗan namijin. Kai kaji mata sun caɓa, maza sun caɓa a nan. Ita ce ya ta zo isa ita ta ware miliyan 1 ta ba da na sadaki. Kaga ba sharar Allah bace. To kaji dalilin da yasa aka fifita maza. Fasalihatu, su mata salihai inji Ubangiji, qanitatun, masu biyayya ne ga Allah, hafizatun lil ghaibi. Kaji wace ce mace ta gari? Gashi Allah ya gaya mana. Fasalihatu, mata na gari, qanitatun, masu biyayya ne ga Allah, hafizatun lil ghaibi, masu kiyaye abin da mazansu suka bar musu ne na gaibu, na kulawa. Bima hafizallah, saboda Allah ya ce su kula. Mata su ne za su kiyaye gidanka in baka nan, su za su rinka kula ma da gidanka. Kuma mata su za su kula da kansu yayin da baka nan tare da su. Kar ta yadda wani mijin banza, wani mutumin ya rinka kula ta har ta ce za ta ba shi haɗin kai. Wajibi ne ta kare mutuncinta, an gane, ta kare komai nata. Wajibi ne mata su rinka kare gidansu. Gidanka yayin da ka fita, to fa dukiyarka ta gidanka, ɗakinka, komai naka, wajibi ne amma ta rinka kula da wannan abu. Allah ne ya wajabta musu, haka Allah ya ce. Wallati takhafuna nushuzahunna, waɗanda kuke tsoron boransu. Kun ga alamun kuma mace ta fara bore, ka ce yi kaza ta ƙi, ba kai ne shugaba ba? Wancan kafin dawo da Allah a wanken kayana, wancan kafin dawo a dafa min abinci, a ɗora ruwan wanka, wancan ka yi kenan, sai ka je ka dawo duk bate ba. Alamar bore ne, an gane alamar ta fara bore, inda ta ƙi nushuzu, rashin biyayya, tana nuna ma rashin biyayya, an gane, hatta kai ta kama da ta gama bakakken maganganu. To duk irin wannan in ka ga alamun matarka ta fara ma bore, duk abin da ka sa ta gauye ta je ka ta ma banza, ka je ka dawo kuma ga ba ba, to nushuzu kenan. To me ya kamata ka yi? Ɗau matakai guda uku. Fa izuhunna, mataki na farko, yi mata wa'azi, mau'izatan baliga, wa'azi mai shiga, sai ga ta ɗauka. Duk da cewa wasu matan suka ce ai wai mata kala uku ne, ko kala kala uku ne suka ce. Akwai 'yar malamai, shi ne ake mata wa'azin.
Dan ta saba, iyayenta sun saba mata wa'azi. Faizuhunna, ka ne mata wa'azi da man ta saba qala Allahu qala rasuluhu a gidajensu. Haka wasu suka ce wai kai ka nan da nan ta gamsu, ta fahimtu. An gane da kyau ko? Wasu suka ce, sai suka ce wahjuruhunna, nau'in mata na biyu kenan. An gane, wacce ita kuma ya kaurace mata ba wa'azi za ka yi mata ba, ta saba jin qala Allahu qala rasuluhu ba. Ita abu ne ta saba ji, ranke ya daɗe, yalla biya, ranke ya daɗe, yar sarakuna ce, yar masu jiji da kai ce. To ita wannan malam ka kaurace mata wajen kwanciya sai ta buji. Amma an gace mata qala Allahu, sai ta ce kakka ƙara cewa qala Allahu, ba ta san shi ba. Suka ce to irin waɗannan sai a ƙaurace musu a makwanci. In dare yayi sai ka koma ɗaya ɗakin naka ko ka koma ƙasa. In mata kama malam koma rumfa, ita tana ɗaki. Muskala zarra kar ka yadda ka kula ta kuyi jima'i, wannan ya fi mata ciwo. Yanzu yanzu nan za ta dawo, yanzu yanzu nan za ta gyaru. Suka ce nau'i na uku, a fa waɗansu ne suke faɗe fa, ba fa Allah ne ya faɗa ba fa. An gane da kyau ko? Eh, nau'i na uku suka ce wadaribuhunna, su ne 'ya'yan talakawa jahilai, ga talauci ga jahilci. An gane, kaga babu sarauta, ina fata an gane da kyau ko? Sannan babu me, babu addini, babu ilimi. Idan ka ce mata qala Allahu, bata sani ba. An gane, ita bata san ciwon kanta ba dan ka kaurace mata. An gane, wannan sai a jibge su. Suka ce wadribuhunna, waɗannan a jibge su. Amma fa annabi ya fassara mana dukan gaira mubarrahin, ba duka ne na jibga ba, ba duka ne na ta karkare ai ta kutubarta ba, ba duka ne na cire bel ba a zane ta jikinta rudu-rudu. A ita ma duka ne irin dukan dai da kowa ya san wannan, ba duka ne na huce haushi ba. Akwai dukan da an gani na huce haushi ne, dole kai ka kotu, kai ma su lallasa ka. Ina fata an gane, irin wannan duka ya halatta. Shine suka ce magaira mubarrahin, kakkai mata dukan da kowa in ya zo yanzu ta gidan zai ce ya da kyan, sai a ce ina alamar dukan, babu. Ta irin wannan dukan zakai mata. In ka je kai ka ganga, an ka je ka ce ƙarya ta yi ma, sai ga babu nau'in duka, ƙarya take in kawai ma. An gane, haka babu. Amma dukan da kowa sai ya gan shi, fuskar ta rudu-rudu, bayan ta rudu-rudu, saboda bulala ka ɗauka, kebur ya ɗauka, kai ka je ya talabtatta. Duk inda ka je ta ce an da ke ta gaira mubarrahin, ya barbasa mata jiki, ya barbasa mata tsoka, malam dole kai ka kotu. Kuma annabi ya hana irin wannan dukan. Amma Allah dukan da in ka je kawai tana faɗa ma za ce ina dukan, babu alamun sa malam. Da Allah ana ganewa irin wannan ake yi. Amma ka'ida Ubangiji da ya ce ga kowace mace malam irin wannan abubuwa za ka yi musu, kar ka ɗauka mai yadda waɗancan malaman suka faɗa, shi ma an ka bai ga da tsarin. Don kaga haka ne ya ga jarraba, ai ba laifi ba ne. An gane, in kaga kai ma din yanzu wannan ne mata wazi ba za ta ji ba. Na yi nazari ka wataƙila ma ka ɗauko wa'azin, saurara saurara, sai ka ji ma wataƙila in ka tsananta ya tabbata daga musulunci. Dan ya ce billahi lazi ban yadda ba. Tun ta ce ko bata yadda ba, ta karyata annabi ko kai tsaye ba, sai ga ta ce ban yadda ba, kirkirowa kai, ƙarya kai wa annabi. To yanzu dan Allah ka tabbatar wannan ne zai, in kai hakan zai jawo wani babban bala'i akan kanta ma, ko ba haka ba ne? Me ya kamata ka yi? Haka ya ka tafi mataki na biyu, fajiruhunna, ka gani wataƙila kana ɗabbaka fajiruhunna ya ga ta shiga hayyacinta, wataƙila kana dukanta ya ga ta shiga hayyacinta, kaga ya bar wancan. Amma dai tsarin Allah ya ce a fara musu wa'azi. Ba a haɗa uku, haramun ne. Shine Allah ya ce fa in ata'anakum, malaman tafsiri suka ce idan suka yi muku biyayya a mataki na farko, ka ne mata wa'azi, shikenan ita daina abin da take na boranci. An gane, ita daina, shikenan kaka tafi mataki na biyu. Idan ka yi na ɗaya bai yiwu ba, ka tafi mataki na biyu, sai ka ga an samu nasara, kar ka tafi mataki na uku. Dan Allah ana ganewa da kyau ko? Bai halatta ka hada su duka ba. Shine Allah ya ce fa in ata'anakum, ka yi na farko bata ji ba, na biyu bata ji ba, na uku ta ji, alhamdulillah an gama. Fala tabagu alaihin sabila, kakka zalunce ta. Kar ku tashi daga mataki na farko, an gane, ku tafi na ƙarshe, ka jibge ta ba kai mata wa'azi ba. A'a, kai mata wa'azi, ka ƙaurace mata, ka jibge ta, haramun ne. Shine fala tabagu alaihin sabila, kar ku zalunce su. An gane ko? Don kuka zalunce su, ku sani inna Allaha azizun, Allah mabuwayin sarki ne, shi ma zai fatattaka kai, ya fata-fata da kai, ya buji-buji da kai. Allah ka tsare mu, Allah kiyaye mu. Sina Allah ce inna Allah kana aliyan kabiran, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, hasbunallah Wa ni'mal wakil. Iman na jin a nan za mu tsaya ai ko? Inna Allaha kana aliyan kabiran. Suka ce kun san dalilin da yasa Ubangiji ya rufe da waɗannan ma sunaye nasa? Ya ce inna Allaha, kai azzalimi da ka haɗa matakan nan guda biyu, guda uku, duk ka ɗora wa matarka, ta yi biyayya gare ka wazi, amma duk da haka ka ƙaurace mata. Ta yi biyayya gare ka a ainihin wato ƙauracewa, amma duk da haka ka danna ka tafi kuma na nawa, ka tafi na ƙarshe, ko ka haɗa su duka, to ka sani aliyan, Allah Maɗaukaki ne, yana sama yana kallon ka. Kabiran, yana da ƙarfi. An gane, babba ne. Duk girman da kake ji da shi, duk isar da kake ji da ita, duk ƙarfin da kake ji da shi, duk buwayarka, ka sani Allah yana saman ka, yana kallon ka, kuma ya fi ka ƙarfi. Shi ma sai ya tattaka ka, sai ya yi buji-buji da kai. Shine hikimar da kuka na ji ƙarshe Allah ya ce inna Allah kana aliyan kabiran. Ina ganin me ya tsaya a nan. Allah madaukakin sarki ya datar da mu, Allah madaukakin sarki ya jibinci lamarin mu. Insha Allah sati mai zuwa za mu dora. Ina jin watakila a sati mai zuwa ba za mu yi haɗa karatun ba, sai mu ɗan raba shi ɗin. An gane da kyau ko? Kuma Allah ya kaddara mana sati mai zuwa ɗin ba maki mu haɗa shi, dan na ga dai bai fi takarda ɗaya biyu ko bai fi uku ba ko huɗu biyar da yawa ai ko ba zai yi a karatu ɗaya a ce mun haɗa shi ba. Ba mamaki duk inda muka yi darasi biyu, an gane, sati mai zuwa muka yi, sati na sama ba mamaki mu haɗa. Idan Allah ya taimake mu ba yi ruwa ba, to wataƙila nan da kafin sallah babba ma sai mu haɗa shi, sai mu fara tunanin littafin da za mu ɗora. Ina fata an gane, tun daga yanzu sai mu fara istihara, mu fara shawarwari littafin da za mu ɗora. Ba mamaki idan mun haɗa, kaga sai mu bari bayan sallah, dan ba mamaki duk inda aka yi sati 2 nan gaba za mu haɗa, duk inda aka yi sati 2 nan gaba kuma sallah ta kusa, sallah babba ta kusa. An gane, bai fi wataƙila ko sati ɗaya ba sallah ta zo. Daman kuwa wataƙila zuwa sati ɗaya idan ya rage ma mukan yi hutu. To kaga mun haɗa kafin mu yi hutu, sai ya zamanto mun tafi hutun an lalubo littafin da za mu ɗora. An gane, kaga a cikin wannan hutun sai mu yi amfani da shi mu samu wani littafin kuma da za mu ɗora. In Allah ya yarda bayan sallah muna dawowa sai mu ɗora. Ya Allah ka taimake mu, ya Allah ka jibinci lamarin mu, ya Allah ka gafarta mana. Ya Allah, abubuwan nan duk da muke ji na umarninka, na hadisan annabinka, Allah ka ba mu ikon biyayya, Allah ka ba mu ikon ɗabbaƙawa, Allah ka gafarta mana, Allah ka gafarta wa iyayenmu. Allah, tsanani da kunci da ya damu al'umman musulmai, an ga tsadar rayuwa, ya Allah ka ije mana ita. Allah ka ba mu damuna mai albarka, Allah ka ba mu damuna mai albarka, Allah ka ba mu damuna mai albarka. Allahumma sayyiban nafi'an, Allahumma sayyiban nafi'an, Allahumma sayyiban nafi'an. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka.